Wa ma kunna ghaibin. Shi ne a ɓoye wanda ba ya zuwa sai an je lahira insha
Raba mai caji.
Yana kirari yana ce kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf fa araftu an u'rafa fa taraktu khalqan fa ta'arraftu ilayhim fa bi arafuni. Ni ɗin nan ba ni da farko ba ni da ƙarshe, in ji Allah. Ina nan ga wata ajiya wanda ba a san ta ba. Fi kadri da ba subhanahu wa ta'ala. To amma cikin iliminsa da nufinsa yana iya halitta halitta wanda za ta san shi ne. Ga halittar nan babu ita. Amma cikin ilimin Allah akwai ta tunda yana nufin zai yi ta. Har ina buga misali da wannan, kamar ka je ka samu fili, sha'awar za ka gina gini a filin. In ka zo ka gaya wa architect, ina faɗinsa kaza, tsawonsa kaza, abin da nake so in gina a wurin kaza da kaza. Duk lokacin da ka zo ma faɗin magana fa, architect ya dinga rubuta maganar kenan a kanka har ka tsaya. Da ka tsaya, to kai ka gama gini, shi ma ya gama gini kenan. Saura ka nuna wa wanda ba kai ba, ba shi ba, sai ya ɗauki alƙalami ya rubuta a takarda abin da kuka yi nan. Rubuta a rubuce, ya ba da kirkiroli, su kuma su ga abin da aka rubuta nan, sai ka ga nan da ya ke da daga kai mai fili sai a cikin ku kaɗai ku san ginin, yanzu ya fito a duniya ta san shi. Haka Allah ya ajiye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne a cikin halitta a lokacin da ya halicci komai da komai ba, ya halicci kowa da kowa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ajiye shi a wajensa shekara dubban miliyoyi. Saboda haka ne Allah ya saki hannunsa a cikin harkoki na halitta. آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا. Duk abin da annabi ya ce ku yi, to ni na faɗa ku yi. Duk abin da annabi ya ce ku bari, ni na faɗa ku bari. Kuma annabi shi kaɗai ke yin maganar Allah. Maganar Allah ba ta kamar maganar mutane. Ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, ba a bayyana ta, ba a koyi ta, ba a sauti, ba a harafi. Magana irin wannan magana wa zai san da in ba annabi ke zauna wajen Allah ba? Shi kaɗai ya san. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan shekaru ƙarnoni dubbai ya yi halitta, ya halitta. Ya bayyana ta da kuma cikin halitta sallallahu alaihi wa sallam. Wato dukkan sama akwai sama sama da ita, saman da ba sama da ita a cikin halitta Allah ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wani sama da nasa. Guda ga musu biya suna kan rayuwarsa, balle iyaye, balle mata, balle ƴaƴa, balle dukiya. Idan ba ka yi haka ba a tunaninka. Amma sai ran da kace na fi annabi akan uwata da uba mata da komi da kowa da komi da komi, na fi annabi. Wato a rana ya Umar, yanzu ka hau makamin imani ka wuri. Wannan dai muna maimaita wa Allah godiya da ya ba mu annabi Muhammad. Domin ya aiko a gina mu gida a garin. Zamani a farkon mala'iku suka gina shi, Adam ya gina, aka yi ginawa har aka zo. Shi ne Ka'aba ɗin da kuke tare da Allah.
Ana Zulu.
Saboda girman wurin da annabi nan zai sauka. Annabi ya sauka a gidan ya shekara ya ga wannan gari yanzu duk duniya ba gari kamar sa. Madina. Duk duniya ba gari kamar wannan gari. Babban gari a duniya mai babban daraja na akwai ɗakin Allah. Allah yana ciki, yadda yake a ko'ina haka yake a Makka. Amma Madina da annabi yana ciki, ake samun annabi da wurin da ake samun ɗakin Allah kai a san ake samun annabi. Saboda haka, ya bibi da annabi, ya ba shi darajoji da ba kowace irin halitta ta farko. In kana son rahama Allah ko ta duniya ko ta lahira, ka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ka biyo shi ta dama. In ko ba ka son wannan, ka biyo shi ta hagu ka gani abin da ya faru gare ka. Duk lokacin da Allah ya ce ka bar ni da shi ko ka bar ni da su, to wannan shi ne ya halaka ko su ne su halaka. In Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahidan, to wahidan zai sha wuya. Ko tsakanina da masu ayyuka wanda su gani wannan sun gabu da bala'i kenan. Gode Allah ya ba mu soyayyarsa muka 39 da ‘yan watanni a cikin watan Ramadan Allah ya aiko shi. Da aka haife shi wanda muke wannan taron kenan. Sannan aka bayyana masa abin da ya fara yi kenan Allah ikra. Abin ma Allah ya ce ya fara yi wajen Allah ikra, ka yi karatu. Shi ilimin farko da na ƙarshe, ilimin kowa da kowa da kowa da duniya da rayuwar da lahira. Saboda haka mutum yana da hannaye guda biyu, ko hannun dama hagu wanda yake yi ƙasa. Na dama shi ne da ka kai ya zo hannu, ilimin dama da ilimin hagu. Da ya wanda muke kiransa Kaɗan. In ana buƙatar amsa wannan zai yi safi wanda annabi ya tura shi mamaki lokacin shugaban zamani a Allah ya shiga wa annabi mazaje shi kai, amma da aka saukar da alƙur'anin aka yi faɗe shi da larabci irin maganar mutane. Jami ala kalbika da munzirin lisanin arabiyyin mubin. Hannun Jibrilu a zuciyar mutane su ji maganar Allah. Su yi na faɗa ba wanda ke magana da larabci harshen larabawa yankinsa ko irin karatun mutane wanda yake da sauti da harafi da taddini da tafi. Wani malami da aka yi a ƙasar nan suna cewa malaman da suka fara ɓadda a duniya su ne malaman tauhidi. Allah ba bayyanawa, ba ɓoyewa, ba sauti, ba har fara ɓadda mutane wai in ji shi ba. Wani in zama ne haka da Qur'ani ya zama magana Allah ba. Akwai harafi, akwai sauti, akwai bayyanawa, akwai boyewa. Duk wanda yake Qur'ani a gaskiya shi wani ba shi ba. Dukkan sauran ruwa kai daidai ne a kan su wannan harfi da kake faɗa yanzu. Ana so kana wa Allah mai magana. Idan kuma magana Allah koyewa da aka ce ba koyewa ba bayyana ba ka ƙi